To fa, yanzu yanzu saƙon gaggawa da ɗumi-ɗuminsa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, Mali da ma ƙasar ta Burkina Faso dangane da irin yadda shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ke ci gaba da gudanar da al'amuransa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan gudanar da ƙaddamar da gagarumin taron da ya halatta, wanda hakan ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar na Nijar a yanzu haka fa ya shirya tsaf don ganin cewa ya gyara ƙasar tasa ta Nijar. Haka zalika shugabannin ƙasar Burkina Faso da Mali su ma sun shirya tsaf don ganin cewa sun bawa shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar haɗin kai don fara aiki da sabon kuɗin AES, musamman ma a sabuwar shekarar nan ta Januwari da ake shirin shiga. To a yanzu haka dai muna ɗauke da wasu cikakkun rahotanni, musamman ma a yau, dangane da irin halin da ƙasar ta Nijar ɗin ke ciki da kuma irin abubuwan da ke faruwa tun bayan tara manya-manyan sarakunan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma wasu daga cikin manya-manyan da ke ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin don ganin cewa an halarci taron da su. Tabbas idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko Mali ko ƙasar Burkina Faso, kai har da ma ƙasar Najeriya da ƙasar Libya da kuma ƙasar AES, idan har ka kasance ɗan ɗaya daga cikin wayannan ƙasashe, to yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har zuwa ƙarshe don zai matuƙar amfanar ka, sannan kuma za ka ji dukkanin irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai amma kafin nan, masu sauraro, muna mai ƙara tunatar muku da kada ku manta, idan wannan shine ziyartar ku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood TV, kafin ku wuce wannan bidiyon, ku daure ku je ku dangwala mana subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai ba ku damar samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaranmu wayanda muke ɗauke da su dangane da irin abubuwan da ke faruwa. Babu shakka a yanzu haka, masu sauraro, sai ku gyara zaman don jin cikakkun rahotannin wanda muke ɗauke da su a yau dangane da irin abubuwan da ke faruwa. Babu shakka a yanzu haka sai ku gyara zaman, ga cikakkun rahotannin, sai ku saurara.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Litinin. Yau muna 2 ga watan Rajab, hijira fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau ina ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya daga daga nan babban birnin Yamai zuwa birnin Bamako na ƙasar Mali. A hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, shugaban kasa ya samu rakiya ta ban kwana daga Prime Minister, ministan kuɗi, tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, da mambobin CNSP, da mambobin gwamnati, da mambobin majalisar tuntubar juna ta CCR, da shugabannin hukumomi da suka masa rakiya, ta fatan Allah Ubangiji ya maido shi gida lahiya, taron da ya kai shi ƙasar Mali ya sa a kammala cikin sa'a. Sahun gaba babban janar shugaban ƙasar Mali Assimi Goita, wanda ya samu tarbo daga al'umma da suka fito, musamman ma 'yan Nijar da ma 'yan ƙasar Mali, inda suka gudanar da kataccen tarbo da kuma gudanar da karramawa na wato jami'an tsaro. Daga bisani ne suka halarci buɗe babban taro karo na biyu da ƙungiyar ta AES ta shirya, wanda shine a matsayin taro karo na biyu da zai ba su damar tattauna batutuwan da suka shahi ci gaban da ƙasashen ke samu da irin kalubalen da suke fuskanta, musamman ma a fannin tsaro da kuma tattalin arziki. Shugabannin ƙasashen guda uku da suka hada da shugaban ƙasar Mali kuma shugaban wannan gamayya ta ƙungiyar AES, babban Janar Assimi Goita, da shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, da kuma shugaban ƙasar Niger babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da tawagar su za su tattauna kan muhimman batutuwan da suka shahi ci gaban da kuma yin nazari kan yadda za a farfado da martaba na wa'annan ƙasashen guda uku. Ta bakin wakilin RTN Usman Alhaji Ibrahim, ya bayyana cewa kahin dai gudanar da wannan babban taro an gudanar da tarurruka na share fage, musamman ma na shugabannin hukumomi na ƙasashen da ministoci. A ranar yau ina da ake gabatar da wannan taron da ya haɗa shugabannin ƙasashen guda uku, za a yi nazari domin wato duba hanyoyin da ya kamata a bi na kawo alkhairi a cikin ƙasashen, musamman ma kama daga girka gidan TV na AES da bankin nan da zai kula da abin da ya shahi wato kudade na AES da sauran abubuwa da suka shahi girka jami'an tsaro da za su fatattaci masu tayar da ƙayar baya a cikin ƙasashen guda uku da ma ƙasashe na AES.
Shugabannin na fatan ganin cewa yayin wannan zaman taron zai haifar da mai ido, musamman domin ba mara kunya da ke fatan ganin cewa sun ga wato kasawar waɗannan ƙasashen guda uku, yayin da al'umma musamman ma na waɗannan ƙasashen guda uku, Mali, Burkina Faso da Niger, farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa a gare su na irin yadda suka ga tarurrukan na gudana cikin yadda ake so da fahimtar juna da kuma wato murmushi zuwa ga dukkanin huskoki al'umma na waɗannan ƙasashen guda uku, tare da fatan Ubangiji Allah shi sa a ƙare taron lahiya. A cikin shirinmu na gobe da yarda mai duka za mu zo muku da cikakken rahoto kan yadda taron ya gudana. Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda a ranar yau innan ne zauren nan na majalisar mashawarta na tuntuɓar juna, wato CCR, suka ci gaba da gudanar da zaman taron su da suka yi a fuskar wannan shekara ta 2025, ƙarshen jagorancin shugaban majalisar tuntuɓar juna ta CCR, Dr. Mahmud Haruna Jingarai. 'Yan majalisar sun yi amfani da wannan dama domin gayyatar ministan da ke kula da noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, wanda ya zo ya yi cikakken bayani kan wato nauyin da aka ɗora ma ofishinsa. A bikar aikin Muhajja Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Eh, haka ne, ministan albarkatun noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya yi bayanai da dama. Daga ciki akwai zancen kula da wuraren noma da ya kamata manoma su ba ƙarfi, da irin abincin dabbobi wanda suka dace a ba su, da kuma ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen sayar ma talakawa abinci da sauƙi. Sannan kuma ya kawo zancen manyan gandurruka na noman rani domin samar da isasshen abinci, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, ke da burin ganin cewa al'umma ta wadata da abinci. Ya kuma yi magana kan mahimmancin noman shinkafa a Nijar. Ya yi tunin cewa, alal misali, shinkafa kashi 84 cikin 100 suna kawo ta ne daga ƙasashen ƙetare. Idan ana son wannan abin ya ragu nan zuwa shekara ta 2027, yana da kyau a riƙa samun shinkafa tan 200 ta nan Nijar. Mu tuna muku tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan na shekara ta 2023, yadda wasu ƙasashe suka saka ma Nijar takunkumi, yadda ake sayar da buhun shinkafa a jika 26 zuwa jika 30. Amma a yanzu, alhamdulillah, dalilin bunƙasa noman shinkafa da aka yi a Nijar, yau buhun shinkafa ya tashi a jika 10 ko jika 9. Mu tuna muku cewa a gobe idan Allah ya kai mu, zaman taron na majalisar tuntuɓar juna CCR zai soma a daidai ƙarfe 9, inda za a gayyato ministoci guda uku da suka hada da ministan kula da sha'anin ilimi, da ministan ayyukan hannu da fusa'a, da kuma ministan ilimi mai zurfi.
Idan mun je a jihar Tawa, inda dangance da kokowar gargajiya da ke gudana a halin yanzu da take a matsayin karo na 46 da ake gabatar da ita a hukumance a cikin wannan ƙasa. Kokowar dai na ci gaba da samun mabiya da ke kallonta a faɗin wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan yasa ministan ke kula da matasa da wasannin motsa jiki, Sidi Muhammad Al-Mahmud, tare da rakiyar shugaban ƙungiyar kokowa ta wannan ƙasa, cewa da Ufani Musa, suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a wuraren da 'yan kokowar aka aje su domin ganin halin rayuwarsu da ma yadda suke samun kulawa a fannin cimaka da kuma lahiyar jikinsu. Abokan aikinmu na birnin Adar, Abdulrahman Isaka da Muhammad Agumu, su aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Cikakkun rahotanni kenan da kuka saurara a yanzu haka dangane da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma ta fannin ɓangaren harkar noma da kuma kiwo, da kuma irin yadda ƙasar ta Nijar ke shirin fara amfani da sabon kuɗin nata na AES tun bayan da gudanar da gagarumin taron da aka shirya ɗin. Babu shakka za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ta AES ta shirya tsaf don ganin cewa ƙasar ta Nijar ta fara amfani da kuɗin nata cikin salama, wanda hakan ya tabbatarwa da shugaban ƙasar Nijar ɗin, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, cewa babu shakka wayannan ƙasashe ba za su taɓa ba su matsala ba. Haka zalika kuma sun ba shi goyon baya tare da ƙarfafa masa gwiwa don ganin cewa an ci gaba da kiyaye ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Tabbas idan har kun ji daɗin irin cikakkun rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka da kuma zafafan labarai dangane da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku da kada ku manta, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar dangwala mana subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar ta sanarwa kamar yadda muka nuna muku don ci gaba da samun cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran dangane da irin abubuwan da ke faruwa. Tabbas masu sauraro, muna mai ƙara tunatar muku da kada ku manta, kafin ku wuce wannan bidiyon, ku daure ku je ku dangwala mana alamar like.
Don hakan shine zai tabbatar mana da kuna samun cikakkun bidiyoyinmu da kuma zafafan labaran namu kai tsaye. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section don jin ta bakinku dangane da irin abubuwan da kuke son faɗa dangane da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Mali da ma ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya ɗin. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a kodayaushe a wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood TV, masu sauraro.